Ma a zo a tara bayan Allah a masallaci, ga babanka ko wanda ka fi jin mutuncinsa a duniya, ka turo shi zai karɓa maka aure, ya ɗauko baffanunka duk su wanke riga daga ƙauye, a zo a haɗu a tara limamai, a yi bayanai, a shafa, a yi nasiha. Malam, ka je ka saki yarinya a gida, dubu wani bai sani ba, kawai ka bata takarda. Alwalin naka ma sai ya ji ana waiwai ɗin ka saki matarka. Duk alkawarin nan da aka gulla, to balle wani agreement na Pi, karya shi za a yi, karya shi za a yi. To in ka karyan, amma shi in ka karya za ka biya, ba zai tafi a banza ba. Ai su suke iko da ba kai kake iko da su ba. So in ka karyan, mai yiwuwa zai yiwu ya mai da kai zero. Duk a kawo wahala, kai kwana kaza, ka kona data, kana mining, ka kai level ka, sai a mai da kai zero saboda ka karya wata dokar su. So yan Pi din suna bin dokan saboda sun san in sun karya dokan akwai consequences, akwai punishment. To ba a amfani da Pi a sayi wani currency, amma za ka iya amfani da Pi ka sai goods or services. Kamar an maka noma, yan barema, sai ka ce za to kai kunya ɗaya Pi nawa, ko kun gona na Pi nawa za a noma mai ita. These are services, za ka iya biyan wannan. To kaga kafin yan barema su yi Pi zai daɗe, amma zai yi wata ran ayi kanta. Yes, it's a possibility. Na taɓa cewa masu shushaina suna riƙe da waya a Ghana, har gida na ka bi da daddare aka tada ni, aka ce na ji tsoron Allah, na ci mutuncin waya kuma bani da dalili, na kawo hujja. Dan Allah, yanzu almajirai ba sa riƙe waya? To me a ciki? Nace ai, nace na rantse da Allah, masu shushaina da masu sai da tumatur suna riƙe waya a Ghana, na gani live, kuma zai zo Misau. Ko bai zo ba? Har ma mai sai da tumatir da yake da sana'a. Ai mai yanzu a Android zai maka tallan tumatir din nasa a status. Yawa, thank you. A status za a sa tumatir. Sannan za ka iya sayan kaya da Pi. Pi ɗin nan sun gina kasuwa. Akwai kasuwan da take karɓan Pi ta ba da kaya, tana ƙasar Singapore. To amma za ka iya saya daga ɗakinka kana kwance a waya, baka bukatan ka je Singapore ba. Ai shi yasa ma aka yi Pi ɗin. Me yasa wani zai hau mota ya je China, jirgi, tafiya mai nisa, kai kwanaki, a sauka a can, a sauka a Dubai, a sauka ina ne, wai kana wahala, sai kai visa, sai kai transit visa, sai kai waye waye. Saboda me? Ka saya kana kwance akan gadonka. Sunan kasuwar Pi Chain Mall. Pi, Pi, Chain na kaca, chain, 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 sai mall kuma na shago, Mall, wanda kamar yadda muke da waye mall, kaza, Country Mall, waye su Shoprite Mall, su waye, inda ake zuwa sai kaya. To akwai wannan shagon. Sannan suna sayar da kayan nan a duniya ga wanda suke da Pi. Amma ka'idarsa, ɗaya daga cikin ka'idan da duk ɗan Pi ya shiga ya sa hannu, ko ya sani ko bai sani ba, in baka sani ba kawai ba karanta ba ne, shine ba a cross border transaction da Pi. Ba za ka sai kayan waye a Singapore sai ka ce a kawo min janareta, ina Lammari ne. Ba haka. To ya ake a sai janareto da Pi misali? Sai ka nema a Najeriya, sai a samu shagunan da suka hada gwiwa da wannan kantin da yake Singapore ɗin, wanda in ka biya su Pi, su kuma za su biya account din mai janareton ka a Najeriya, sai su biya shi Pi na janareta kuma a ko ina yake a Najeriya. Sai a nemi kamfanin masu kawo saƙonni, su kuma sai su ɗauko janareta su kawo maka har gidanka, kamar su me Popular Delivery Company, Alibaba, banda Alibaba, Jumia, thank you. Irin su Jumia, su in yawa, su in ka sai kaya, ka sai janareta a Misau yake, a Lagos kake, alaran ma har ƙofar gidanka za su zo su buga su baka. Su kuma aikin su kenan. Ya danganta kai za ka biya ko wanda ya sayar. Duk yanda aka yi agreement ne haka za. In ka biya har da kuɗin kawowa, to za su kawo ne su ce kai ne alarama Sayyid Ismail, ina ID card din da yake nuna kai ne alarama? In ka ba su ID card, sai su ce bismillah, ga generator ka put, sai su tafi, sun gama. Kuma yanda ake in an tara kaya, in a kayan a Lagos yake, Sai a duba ina kayan Abuja, ina kayan Jos, ina kayan Bauchi, ina kayan Kari, ina na Darazo, ina na so. Haka mutumin ya taho ya ɗauko kaya shirgi guda ya rinka bayarwa kenan. In Misau ne ƙarshen inda zai kawo, daga Misau kuma in akwai garin da ya fi kusa, in akwai na Bulkacuwa, sai je Bulkacuwa, ya fita ta Azare. An ba an fahimci tsarin? Abu ne mai sauƙi, ana yi sosai. Yanzu in ka ga abu a ƙasar kana so ka ce irin wannan kake so a kawo maka, za su kawo maka. Amma cuta tana shiga ciki. Ko ne abokinmu da ya ga takalmi sai ya ce a kawo masa takalmin, ko daga Ingila ne ko daga ina ne, sai aka nemi wani katon dutse aka sa a cikin kwali, aka naɗe, aka naɗe, aka naɗe, aka naɗe, ya naɗu tsaf, sai aka sa masa, sai aka turo masa. Ya zo ce kawai wannan takalmi yaro, a buɗe nan, a buɗe wancan, a buɗe wannan, sai aka ga dutse a ciki. Akwai kamfanin sadar wanda they are not reliable, akwai online sellers wanda they are not reliable. In ka je kai mu'amala da unreliable dealer kuma, wannan laifinka ne, kai ne baka san, baka yi KYC ba, baka san wa ya kamata kai mu'amala da shi ba, shi yasa. Amma akwai wanda integrity din su ya wuce su yaka, saboda ba za su bata sunan su ba, kuma sanannu ne. An fahimci wannan? To wannan shagon yana sai da kaya. To me darajan Pi? Me darajan Pi? Akwai wanda suka ɗauka, wato wannan kalma ta cewan Pi zai fashe, su 'yan duniyar Pi ba sa santa. Kalma ce wanda wasu suka sa musu a cikin duniyar Pi, wanda ko dai ba 'yan Pi ba, ko ba gogaggu ba ne, ko ba su yi nisa ilimin Pi ba, suke cewa Pi za ta fashe. Su ba sa son wannan kalma, kowa ba santa ba. In ka samu cikakken dan Pi ka ce masa me fashewar, ba dole ne ma ya sani ba, ba dole ne ma ya sani ba. Kamar yadda na saurari wa'azin Malam Mansur Isa, lokacin da Malam Mansur ya wa'azi, na manta ranar, amma ya faɗa, ya ce a wata rana kafin ya yi wa'azin, ya ce Pi a lokacin darajarsa 00 dola ne. Amma yanzu kafin na zo wa'azin nan, ƙarfe 5 da wani abu ko 6 ne ma da wani abu, Pi ɗaya darajarsa, in a Google ka duba, duk wanda yake da Google ne na iya duba, Pi ɗaya darajarsa shine 0.01 dollar. In kana da Pi 100, kaga bai fi Pi nawa ba, bai fi Pi 10 ba. Da in kana da Pi 100, bai fi dala 10 ba. Kaga darajar ba ta yi ba. To wannan a Google kenan, abinda Google ta sa. Ina Google ta samu wannan information din ta sa, ni ma ban sani ba, amma akwai a Google. So in da lokacin da Malam Mansur ya yi wa'azi Pi darajarsa zero ne dala, yanzu ba zero dala ba ne, an ba shi value, amma negligible value, value bai yi ba, bai kai a tada jijiyar waya kansa ba. Amma a gun yan Pi ba wannan ne darajan Pi ba. A duniyar Pi, kowane Pi ɗaya kudinsa ya tashi daga zero, daga babu ko kobo, zuwa miliyan 180, kowane Pi ɗaya na naira. Na yi amfani da naira saboda ya fi mana sauƙi, saboda naira ce muke amfani da ita. Amma ana iya converting ga 180 million, 180 million naira how many dollar ne? Wani yana iya yi mai damuwa, kai a duba black market na dollar nawa ne. Duk ban duba wannan abubuwan ba, amma yana nan a waya, duk ana iya gani. Pi daraja mafi kololuwa wanda ake da ita a rubuce cewa ana iya Pi wanda yake buƙata yana iya sayanta, shine Pi ɗaya saye ta miliyan 100, miliyan 180, 180 million. Kaga wanda yake da Pi guda 10, kaga billionaire ne. Yawa, yace billionaire ne, billionaire ne, ba garin mai kuɗi ba ne. Amma sai yana da KYC, sai yana da KYC. Sannan wala Allah sai kuma akwai demand a kasuwa, saboda in za ka sai da Pi, ba wanda yake so ya sai Pi, ba yanda za ka yi ka sai da Pi kuma. But they are trying to create the market, saboda ana ƙoƙari a ga ƙasashe su shigo cikin Pi, su yadda da ita, mai yiwuwa a sata ma a stock exchange, a rinka mu'amala, wanda wannan zai sa Pi din ta rinka garawa, ta rinka zuwa tana dawowa. Aka ce price na Pi ya danganta ga wanda suka fara Pi, nawa suka gayyaje mata, su ne suke determining. Kai da ka shiga Pi a sama, baka da sai akan darajarta. Zai yi ya faɗi, wannan darajar da na faɗa yau zai yi gobe ba haka bane. Yauwa, sai inda aka yi da kai.
Kai tun da ba pioneer miner ba ne, ba da kai aka fara ba, ba za ka iya cewa ga kuɗin Pi ba. Wa'ancan ɗin nan wanda suka ɓuya, wanda ba san sannan ba, su Nicholas, su suke determine nawa ne kuɗin Pi. To me ake cewa wai fashewan? Ko na ce Pi Network suna karɓan Pi su ba da product all over the world, a duniya gaba ɗaya suna yi, but you must buy from your country. Kuma ba a transaction da Pi da ƙasan da Amerika ta sa mata takunkumi. In akwai takunkumin Amerika akan ƙasar ku, to ba za a yi ciniki da Pi a ƙasar ba. To alhamdulillah dai Najeriya ba mu da takunkumi. Yanzu babbar ƙasar da ba za ta yi amfani da Pi ba ita ce Ukraine, saboda ba inda Amerika a yanzu ba ta take ma yaƙi, zan ce ko Russia, Russia, sorry, Russia, Russia. Ba inda Pi ba zai tashi ba yanzu irin Russia. Yawa misali su Iran, saboda rashin su Cuba, most of these Latin American, North Korea, duk dai wanda take nuna America yatsa, to ba za a ciniki da Pi a wannan ƙasar ba. Wannan ma ƙari ne da yake nuna cewa Pi a America yake. In ba haka ba, in a China ne, wannan ma shi kore China gaba ɗaya, saboda in China ne na ruwanta da ai China ita neman ma wanda suke fada da America take yi ta mai da su kawai. Akwai wani yaro, Alios Gonzalez, ana tuna Alios Gonzalez? An yawo da sunan yaron nan sosai a BBC. Ban san ko ya kai shekara 10, ba dole ba, ya fi ko. Alios Gonzalez yaro ne ƙarami da iyayensa suka tafi da shi hutun buɗe ido zuwa Amerika daga Cuba. Sai jirgin ruwa ya hatsari da su a wani tsibiri da yake kusa da Amerika. Sai aka ceci yaron, iyayen suka mutu. To yaron sai aka ɗauke shi, sai aka kai shi Amerika. Shugaban ƙasan Amerika ne je airport ya karɓe shi a red carpet. Kun san red carpet reception? Taron da zaka je a karɓe ka, a shimfiɗa maka carpet ja ka hau, presidential reception ne, ba kowa ke yi wa ba sai shugaban ƙasa. To shugaban ƙasan Amerika ne je karɓi yaron, ya ce tun da ya tsirato daga ƙasar azzalumai wanda ba san mutuncin mutane ba, ba 'yancin ɗan adam, ba zai koma ba, za mu reni yaron nan ya girma a nan. Saboda haka ya zama ɗan Amerika. Kuma yaro ne ƙarami, bai kai shekaru ya yanke hukunci da kansa ba. Sai gwamnatin Cuba ta shigar da karan gwamnatin Amerika a kotu a Amerika, ta kalubalanci wannan hukuncin da aka ɗauka. Aka ɗauki lauyoyi, aka wasa ƙwaƙwalwa, aka buɗe littattafai a international law, wani ka'ida aka saba, ya za a yi mutum ya yi hatsari kawai don an zo an cece shi a canza masa ƙasa, a zo a sasa ƙasan da bai da ita ba? Su a Cuba in ana koya yara lissafi sai a ce capitalism, jari hujja, shine babbar ƙasa tana cutan ƙananan ƙasashe. Amerika ta cuci ƙasa takwas a January, a February uku, a March 10. Lissafa yawan ƙasashen da Amerika da haka ake koyar da lissafi, saboda kullum yara suna ƙin Amerika, da ƙin Amerika ake gina yara a ƙasa. To wannan ne za su bari kuma ɗansu a ce ya koma? Sai suka ce ga Alios ɗin ba dan kowa ba ne, Gonzales ɗin talaka ne, ba dan kowa ba ne. To kotu aka yi shari'a har Supreme Court na America. Sai Supreme Court na America ta ce dole ne a ɗauki Alios Gonzales a bada shi a Cuba. To tun da Supreme Court ta faɗa kuma, kaga America ba za ta ƙi doka ba a sai ƙasar da take promoting rule of law. Sai aka ɗauki yaron, sai aka bayar da shi a ambasadan America, aka ce ka kai musu. To ranar karɓan yaron, shugaban ƙasan Cuba ya ce kowa ya fito. Yaron nan fa lokacin da ya fita ma ba wanda ya sani. Sai aka ce a zo za a yi dandazo, za a yi biki na karɓan wannan yaro, saboda kare je tashi a nun azalume, mu karɓi ɗanmu mu yi wayo. Aka yi biki don a karɓi yaro dan shekara 9 ne ko shekara 7. Aka zo aka karɓe shi aka to akwai. To in ƙasa tana da irin wannan rigima na alaƙa da Amerika, ba a kasuwanci da Pi a wurin. Sannan ba a amfani da Pi a abinda dokar ƙasa ta hana a sayar ka sayar, kamar yanzu wiwi. Ba za ka yi cinikin wiwi da Pi ba, saboda kai inda kake mai Pi ɗin, dokar ƙasar ka ta hana a yi mu'amala da shi. Ita matsalar dokar Najeriya shine da ta hana wiwi akar makalla, kuma sai ta za a iya sai da giya. Shine babban matsalar mu. Mu masu fada da addiction, kullun yaƙin mu shine duk illan da ake cewa wiwi tana yi, to ba ma goyon bayan a sha wiwi. Duk illanta, to giya tana yin fiye da wannan.
Kuma ko giya ba ta illa, Allah categorically ya ce kar a sha. To amma sai a zo a ce kuma a bada lasisi a yi brewery, a yi kamfanin giya. To mun yadda dokar da aka sa akan wiwi a hana, to a hana giya ma. Muna neman gwamnati ta yi doka, don duk illan da ake cewa wiwi tana yi, giya tana yi. To in abu dokar kasan ku ya hana, kaga yanzu kenan za a iya sayan giya da Pi, saboda a Najeriya a dokance ba haramun bane har yanzu, sai dai Allahumma a jihohin da suke shari'a. To ban san matsayin Pi da shari'a ba, ko za su yi recognizing ko wannan is a local legislation. Wannan wani case, wata matsala ce ta wata rana daban. Lokacin da muke law school, yan ajin mu sun yi cicirindo, aka je gun shugaban makarantar a Bagauda, Kano, karamar hukumar Bebeji ne. Aka ce dole a sama musu hanyar da za su sha giya. Suka ce su ba musulmai bane, ya za a zo a yi makaranta ta gwamnatin tarayya ce ba a sai da giya? Shugaba suna magana yana rubutu, suna magana yana rubutu, mu kuma muna kallo. Yan giya sun je neman yanci, eh, yanci, kuma makarantar yanci. To da suka gama, sai shugaban makarantar ya ce, to kun san nan jihar Kano ne, wannan makaranta a Kano take, kuma Kano sun yi doka da ake kiranta shari'a, kuma a shari'a ba a shan giya. Yanzu kuna ga makarantar koyar da dokoki, sai mu zo mu bayyana karya doka a bayyane? Sai suka ce ok, haka ne, haka ne. Aka ce haka ne. Ai suka ce tun da dai an yi doka, majalisa ne ta zauna ta yi dokan nan, gwamna ya sa hannu, written law, sannan ko mu da muke koyar da a bi doka, ko mu zo mu fara karya doka? Sai aka ce to an gamsu. Aka ce to ba za a sha giya a Bagauda ba. Muka ce mu dama don shi yasa muka zo. Aka hana, aka ce ba zai yiwu ba, amma wanda yake so ya sha giya to ya tafi can cikin gari. Da aka yi shari'a a Kano, an ce banda Sabon Gari, so a Sabon Gari da barikin soja za a iya sai da giya. Kamar yadda da aka yi dokan shari'a a jihar Bauchi, sai aka ce banda bayan gari da kuma barikin soja, so nan za a iya sai da giya. So wanda yake sai da giya gun, ba ma zuwa kame daga shari'a commission a bayan gari, saboda dama a dokar mu banda su. Wai ka ji tukun, Allah ne yake doka sana cewa banda wani wuri. Lillahi mulku sama, lillahi arama arama, Allah ne a kasarsa ake ce masa banda wani wuri. Kuma saboda za a samu a sauran, muka ce mun yadda. Tunda dai za a samu a wani wurin, akan mu rasa ko ina, muka ce mun yadda. Akan haka aka mana shari'a, banda bayan gari ko banda barikin soja. Kuma har yanzu ba gyara dokar ba. To mu dawo mu karisa maganan Pi. Menene maganan a duniyar Pi? Menene fashewar Pi ko abin da yake kama da fashewar Pi da ake ta kururuta tan nan, wanda ake Allah Allah ta faru, ta fashe a samu kuɗi? Wani ya ce min in Pi ta fashe, ya ce ai Dangote talaka ne, ai Dangote talaka ne. Ya ce wa yake maganan Dangote kuma? Daga oxytetara wani abu kudinsa zai fara, sai an yi kusan biyar sannan a zo kan trillion. Duk kudinsa ne in Pi ta fashe. To a ilimance, a masu harka da Pi, menene fashe wanda ake ta jiran? Ranar 28 ga watan Disamba 2021 an sanar da kaddamar da Pi da wani abin da ake kiransa mainnet, babban hadawa, babbar hadawa, haɗe-haɗe. Ai shine net. Net dai raga da muka sani na mosquito net, wane ne net da muke amfani da shi ne shi. To main babban net aka sanar a ranar. To da an ɗauka ita ce fashewar, domin daga wannan ne za a ba masu KYC su yi mu'amala, su sayi abu a sayar, a saya, a baza a duniya. A wannan ranar, ran 28 ga watan Disamba 2021, ita ce aka ajiye. A yaren gwarawa wanda ba sa Pi, ita suke kira fashewa. Sai aka ɗauka ranar ne za ta fashe. To amma da ranar ta zo, sai wani abu ya faru a ranar. Sai aka kaddamar da mainnet ɗin da zai bada dama a yi cinikin Pi. Sai aka kaddamar da kala biyu maimakon guda ɗaya, da enclosed mainnet Da kuma open mainnet. To sai ya zama enclosed mainnet farko na babban, sai aka takaita su ga wanda suke cikin Pi, an riga an musu KYC, su kadai ne suke cikin wannan group din, banda sauran mutane. Sai aka ce to sauran mutane fa, musamman invitees wanda aka ga su suka zo suka shiga Pi, sai aka ce wanda suke open na kowa da kowa, aka ce shi kuma sai wata rana, ba wanda ya san ranar, sai wata rana wanda ba santa ba. To sai aka ce daga wannan ranar ce dama aka tsammaci Pi za ta samu stable price, ajiye mata farashi tsayayye wanda ba wanda zai rinka hawa yana faɗuwa ba, ba wanda zai rinka hawa yana faɗuwa ba, tsayayye a tsayar mata da shi. An ɗauka wannan ranar ne za a samu. Sai aka ce a tun da ya fito da wannan hanyar ba wanda ya sani, amma zai yiwu a sanar da wata rana da za a ayyana da mainnet da enclosed net, sorry, mainnet da kuma open mainnet duka za a ayyana farashin da za a sai da Pi, saboda duk wanda suke da Pi da yan base da yan wanda suka shiga daga baya, kowa ya yi ciniki a kansa. Wannan ranar ba wanda ya santa. To kaga har yanzu in wani yana jiran Disamba, zai yi dai mai yiwu a samu, saboda duk abin da na karanta za ku ga labarin Pi yana zuwa a Disamba, yana zuwa a Disamba. Yanzu na faɗi kusan guda biyu. To zai yi wannan Disamba ma ya zo da sabon labari a kan Pi. Amma a ɗauka wai Pi wani harkan kasuwa ne wanda in ka shiga ka tara Pi a wayanka ka sa su a net, ai ba za a iya sawa a wallet ba ma sai an maka KYC, ko ba za a iya migrating Pi din zuwa wallet ba ya maka KYC. Kuma yan kaɗan ne, mutane ne wanda ba su kai 50 ba a Misau suke da shi. To kaga har yanzu dai ba a gama ba, kuma su ma ba mu san total net worth ɗinsu ba. Da yawa su Mujahid a ban san ko a zaman da ake yi an tattara total net worth na Pi babu, ko ba sani ba. Kai Pi ɗinka guda nawa ne? Ni Pi ɗina nawa ne? In an tattara Pi gaba ɗaya na Misau da jihar Bauchi da Najeriya gaba ɗaya, Pi ɗin nawa ne? Ba wanda ya sani. Kaga abu ne da ake yin sa a duhu, amma wala Allah zuwa gaba a san wannan. Shawara ga masu Pi: dama masana Pi sun yi rubutu, suka ce kar ka ɗauki Pi ya zama shi kaɗai ne sana'arka, kana wani abun sai ka goya da Pi, sai ka hada da mining. Yawa, sai ka hada da mining. Amma a ce wai baka komi sai mining, masu Pi din suka ce ba a ba da wannan shawarar, saboda zai yi kai ta jira yawa. Saboda haka suka ce kai wake, ga yadda banana akwai alaman wake yana, to ka ɗan yi waken ka yi yammaci kuma sai ka ci gaba da mining, ko ka ɗan yi kiwon awaki sai ka hada da mining, ka ɗan yi noma ka ɗan hada da mining, ko kana ɗan aikin gwamnati sai ka hada da mining. Amma purely a ce wai baka komi sai mining, mining din kadai kake jira ka zama miliyoniya, su ma masu harkan Pi din sun ce wannan din babun shawara bane. A ɓangaren halaltawa da haramtawa da yake Malam Mansur ya tattauna, ni na tafi da cewa ra'ayin cryptocurrency nan halal ne, saboda dama masu haramta shi suka ce ciniki ne da garar. Suka ce Annabi kuma ya hana ciniki da garar. Me garar? Uncertainty, rashin tabbas, rashin. Suka ce a ai akwai ciniki da yawa wanda yanzu halal ne a musulunci ana, kuma akwai garar a ciki, musamman kiwon kaji. Ka je ka sayi kaji yan ƙanana, yan rana ɗaya, yan day old, ka zuba su, ka ce wai kana son su girma a sayar. Suka ce ai wannan garari ne kai tsaye, kuma ba wanda ya ce kiwon kaji haramun ne. Sai suka ce saboda haka Pi ma ba haramun bane. Wasu kuma suka ce gambling ana iya amfani da Pi ai caca. Aka ce ai is ethical, ai rijista ake sai da izini da dokoki da agreement da waye. To tunda ba gambling platform bane, ba gamble bane, in Amerika za su buɗe gambling platform dan Allah suna tsoron musulmi da sai sun zo sun ce sunan abun Pi an masa wani dabaru, ana wani zagaye zagaye, kai tsaye za su ce wannan abun caca ne, kuma in ana ci za a Najeriya. So suka ce ba caca bane, inda caca ne da za a ce Pi gambling, kuma ba wanda suke jin tsoro akan haka, kuma sun san za su samu customers. In musulmi ba su yi ba ma, wanda ba musulmi za su yi, kuma wanda musulmin ma suna cacar ba a pool, ai pool caca ne. A ce in ko Bet Naija, an ce in an buga ƙwallo tsakanin Manchester da Real Madrid waye zai sha, sai ka ce kai draw za su yi.
In sun yi draw ɗin, ka ci kuɗi. In kuma ɗaya ta sha ɗaya, kai ka faɗi. Wannan abun ana yau ɗin nan ma an kama a Misau. Me Wuke ne yau Ladi ko yau result zai fito. An fitar, an fita. Da a BBC za ga mutum ya riƙe rediyo yana haka, yana ji, yana sauraron commentary, ya za a ci wasa, kar a ci club ɗin da ya sa za ta yi draw, ta tashi a draw. Draw ya fi bada kuɗi. In ka ce za ta ci ɗaya sai ta ci biyu, ka faɗi. Caca ce sananne, shagunanta a garin nan ba iyaka. A Misau ɗin nan ana yi caca. So tunda Turawa suna yin wannan kuma an karɓa, me ne sai sun zo ta Pi sun maka caca indirect? Ba sa haka. Shi Bature, kamar yadda muka faɗa, yana da riƙe alkawari. In an aura masa mata, baya sake ta da garaje. Ya yi alkawari da kai za ku yi kasuwanci, sunan kasuwancin Pi, Pi ɗin ne. So shi yasa suka ce Pi ba network ba ne. Wasu kuma suna maganan haramci ko kyamarsa, suka ce abun kyama ana sayarwa. Da ne ai ake yashe shadda a jefar, yanzu in an yashe shadda ai kuɗi ne. Siya ake aje a sa a gona, kuma in ka sa shadda a gona za ka fahimci ka sa shi a gona. So da nan dalilan suka kore magana haramci, suka ce a bar shi a halal, amma abu ne da yake bukatan ilimi, yake bukatan zakewa, yake bukatan a bada lokaci. Don lokacin da aka fara ce min zo na yi magana akan Pi, na ce to ne akan na yi karatu na gane Pi, gara na karanta izu ɗaya. Amma a ofis dina akwai wani abokin aiki na, sunansa Jamilu Yakubu, yana karatu a nan Faculty of Law na Misau. Ya buɗe min account na Pi ko na mining. To amma tun da ya buɗe a wayata, ni na ɗauki wayar na buɗe, na danna gun, na gane ma a cikin icons ɗin da suke jikin wayar wanne ne ya buɗe, ni ban san shi ba. Sai ce ni malam ba na so wannan abu ya zama arziki ne, wallahi a zo muna raba arziki ba da kai ba, shi yasa kawai na buɗe maka. Ai ƙauna ta yake yi. Na ce to na gode. Wato matashi ne wanda irinsa ake nema a yanzu. Lokacin da na rashin lafiya da na yi bara, an bani gado asibiti kwana 5 ne ban san inda nake ba, bai je gidansa ba. Kuma gidansa cikin Bauchi ke, matansa biyu. Kuma a aiki muka haɗu. Kaga ku haɗu da mutum ko ɗana ne, ai ‘ya'yana ma suna zuwa su kwana a gida, su dawo da safe su ji yaya. Shi yana nan a ƙasa, a ƙasa yake zama ya wuni don bani da lafiya. Kuma aiki muka haɗu. Kaga ai abokin tafiya ne. To ya buɗe min wannan group din, shi ma yana mining. Na ce masa to ya bar shi, in amfani nasa ya zo ma yi, muna jira. Saboda gaskiyar magana shine lokacin da kake ɗauka akan waya in yayi yawa zai iya mantar da kai zikiri da ambaton Allah da kusantan Ubangiji da tunani akan lahira da yawa. To kada a bari wannan abun ya shagaltar da mutum. In kana Pi, to ka zama kana da discipline na lokacin da zaka hau ka yi, tunda akwai lokacin da network ma bai da kyau. Mai yawa masana za su gaya maka wani lokaci ne in ka tashi network din ma zai fi taimakon ka kai abubuwan da za ka yi. Irin wannan abubuwan kar mutane su manta da lokaci, saboda lokaci ni'ima ne kuma Allah zai tambaya kai. Wannan shine ina ga ƙarshen. So babu wata rana da aka ajiye ta fashewar Pi, amma ana tsammani a Disamba wani abu zai iya faruwa na darajarsa, ko wata gwamnatin ƙasa ta ce ta karɓe shi. In gwamnati ta karɓe shi, mai yiwa ya daraja. Kuma muna fatan a ƙara samun mutanen da suke da KYC da yawa a Misau, saboda a jiya an nuna min account ɗin Pi wanda aka sayayya da shi a Pi. An nuna min a Misau ɗin nan an sai kaya, kuma an kawo kayan, kuma an sai da kayan. Saboda su Pi abinda ba za su barka kai ba shine ka sayi wani currency, amma za ka iya sayan waya daga baya kuma ka sai da wayan. Ai ba za su biyo ka su gami kai da wayan ba, amma waya goods ne, kaya ne, so za ka iya saya. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shine. So duk masu jiran Pi ta fashe su fi Dangote kuɗi, duk su haƙura. In ma za su fi Dangote kuɗi, mai yiwuwa sai dai a yau da gobe, sai an yi nisa. Kuma masu kamfanin Pi sun ce ka nemi wata sana'ar ka hada da Pi, kar ka dogara da ita. Wannan shine ƙarshen abin da zan iya faɗi. Da fatan wanda suka zaɓu kar Pi ɗin ta haukata ka, ta zo ta fashe, kuma kai kuma lokacin kana ɗiban tsumma, kaga zai zama Pi ɗin bata maka amfani ba. Wa akiru da'wana anil hamdulillah. Aran ma na so dama karanta ko kai karatu wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, ka karanta yanzu? Suka ce madogara su ayin Alkur'ani akan Pi shine Allah ya halanta ciniki. To tunda ciniki ake, kaga abu ka saya, a ce ma Pi 3 ne, ka ce na saya, ka biya Pi 3 a baka. Suka ce wannan kasuwanci ne, kuma kasuwanci ne ya halatta. Abinda ya kamata a gane shine Duniya ta yi nisa, mu kuma muna bacci. Wani yanzu ko keyboard, ya kunna kwamfuta ta yi booting, ya danna keyboard bai iya ba. Matashi, kai da babanka akan kwamfuta duk ɗaya, wannan kuskure ne. Ga kamfanin kwamfuta an gina mana a nan Misau, wanda marigayi Dr. Mai Kanti ya sa aka yi, kusa da microfinance, kusa da me, yawa yawa, kusa da Union Bank, katoto mai ɗaukar mutane da ba a amfani da shi sai sau ɗaya shekara. This is underutilization. Muna da matasan da muke so su koyi kwamfuta. Akwai wani ɗan arama, mutumi na ne sosai, yana min typing, Malam Aminu. Wallahi ko keyboard ya goge zai maka typing, ba wai sai ya ga A danna maka idin ba, a ya san inda A take. Ina sha'awar irin wannan ƙwarewar a same ta cikin al'umma. Yanzu muka yi magana na kan abubuwa muke ɗauka, ana so a sa a tashan talabijin kaɗai, ba za a iya sa ba saboda bai da kyau. Mu komi namu da muka yi maleji ne, komi namu aka yi marar kyau ne. To wannan harkokin kuma yana nuna mana yanzu a harkan crypto nan wasu sun samu kuɗi, ba crypto suke yi ba, amma suna ba da platform ka hau, tunda kana hawa suna samun kuɗi. Akwai wata yarinya mai cewa "Na cire maka dan kwali na", kun santa, wata wawuya wawuya. Kun san kuɗin ta yanzu a Najeriya? Tana ɗaya daga cikin manyan masu arziki a Najeriya. Abun dariya take ake sawa intanet, mutane suna kallo, tana da mabiya. Yar lafiya, hausanta wani iri. Kai wannan na karya maka dan kwali na. To wannan hausanta kawai, wai bin hausan mutane da suke hawa suke gani, sai aka ga ana, to shine content ne. Ba za ta taɓa maka normal Hausa ba. Ban san ko ta iya ba ko da gangan take, ban sani ba. Hanyar neman kuɗi ne ka yi hausan gwaranci ma da wani zai ce bari mu ji wannan. Wani Allah Allah yake a jira ta sa a kunna data a kalla. To in kuma za a kalla a kona data, tunda data sai ya kai a yi ciniki akan abin da ta yi, dole a biya ta, saboda ilimi ne abin da take yi. Da wauta ne da ba za a kalla ba. So duk wani abin da wani yake yi wanda mutane za su kalla, za ka samu mutane da yawa su ce wannan abun an yi, ina yake, bari na buɗe, Allah Allah, to za a iya samun kuɗi da shi. To me yasa ba za a samu wanda suka iya kwamfuta su koya wa yara a wannan wurin ba, yanda ake neman, yanda ake developing local content da kwamfuta, yanda ake ɗora talle a YouTube? Mu ma daga Misau mu rinka samun kuɗi. Sai dai kawai mu zama yan kallo, sai dai mu zama yan kallo. Sai ka hau kawai a nuna maka tsirecin mata. Wannan ne kaɗai mutane mu suka damu da shi. Me yasa ake nuna tsirecin mata? Ana kallo ne. Inda ba kallo ba za su nuna ba. Wata ta yadda ta a ɗauke ta tsirara haihuwar wata, in za a bata kuɗi, sai a ce ai da muka sa hoton kin nan mutum miliyan 30 ne suka kalla. Sai a ce to kowane wanda ya hau ya kalla an baki kuɗi kaza a datan da aka sayar, ya biya ta. That is how people are making money. Su ne online businesses da suke yi yanzu, suke reigning. Me kake wanda in ka nuna? Akwai abin da aka yi Google Class. Ɗaya daga cikin tutonsu abokina ne, Najib Gambo. Lokacin da aka sun zo, sun taba zuwa Misau, a nan masallacin mu muka yi sallah da su. Yanzu haka Najib Gambo yana aiki da kamfanin Microsoft a Kenya, yana Nairobi. To Microsoft sun kira shi suka ce je bayanin kamfanin su me suke yi a ƙasar Kenya wa Uhuru Kenyatta a cikin minti 1. Shi aka zaɓa, ɗan Jigawa ne. Aka zaɓe shi, aka nuno shi, ya zo ya tsaya masa jawabi a cikin minti 1. Duk abin da kamfanin take a cikin minti 1 aka yi shi.
Wani je Sadiq ne ya bada kin motan ka ta yi faci ta canza taya a shagon.
An fahimci wannan saƙon? So haka ake. Najib ɗin nan an ce in kawo shi garin ne zai koya matasa yadda za su yi abu a Google samu kuɗi, za su samu. Ya ce min a nemi Mujahid, Mujahid ya samu Sadiq. In an samu wanda suka iya wannan abun, ba ƙaramin arziki ba ne. Yadda muke taihuwan yara babu aiki ba sana'a, duk abin da ka je ka karanta za ka zo ka zauna ne. To idan an samu abun yi, me yasa mu ba za mu sayar da abubuwan da muke da shi ba? Mu tallata Beti, mu shiga gabar ɗin nan, mu ɗauko Dunkuy Ambi da ina ne. Me yasa ake kiran ɗaya Dunkuy Ambi da Dunkuy kasuwa? Me yasa a ɗauko a nuna kasuwar? A ga Maladumba a nuna. Mu muna da abin da za mu kuma wannan yanzu su Maladumban shi ake so a kalla. Yanzu Bature da san Maladumba zai zo ya ce zai je kalli ruwa, bai sani ba ne. In kai wurin da za a sauka a kwana, ka tabbatar da akwai tsaro, saboda North East mun yi suna saboda abubuwan tsaro, za a yi zuwa ya kwana. Wallahi a Maladumba duk yaran da daga de har ƙarshen ƙasar Da za ka samu gaba ɗaya nan ya kai a yi sana'ar da za ta riƙe su a wurin. Amma mu haka abubuwan suke zubi, ba amfani da su, ba wanda yake cewa komi, ba wanda ya san manyan mu. Ahmadu Alhaji Sarkin Misau, baban su Muhammadu Mangan nan, ina rubutu akan tarihin Misau, nake neman waye malamin sa, wallahi ban samu ba. A intanet da littafi ban samu ba har gobe. Kuma ina a nan masallacin ba wanda su lokacin da suka yi primary, tun da a Misau ya primary, to waye malamin sa? Saboda shine headmaster central na farko, 1919 ya zama headmaster, yana da shekara 25. To shi wa ya koya masa? Babu, ba wannan record din anywhere. Da na zo sai na tsallake, Allah sa lokacin Sarkin Dabji, Allah ji kansa, yana da rai. Na ce to wannan wurin Allah taimake ka, ban samu bayani a gaban Sarkin Misau. Na gabatar da wannan takarda, na ce ban samu bayani akan tarihin karatun boko a ƙasar Misau ba daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin, is nowhere to be found. Ina yake? Ai wasu sun sani, ni ne ban sani ba. Na dogara da internet, babu a internet. To me yasa ba za a rubuta a sa ba? Yanzu in ka ba da tarihin yadda ake nada sarki a Misau, in ka sa internet, wani abun bature zai biya don ya ga wannan. Ai haka ake yi ne. Su wai king maker? Me yasa aka sa liman a cikin king makers? Me ya kawo liman kuma? Mostly fadojin da Shehu Dan Fodiyo ya kafa nan, liman yana daga cikin masu nada sarki, saboda in kun samu saɓani zai muku nasiha, zai wazi, saboda liman ai malami ne. To in wannan din al'adar mu ma mu tallata mai kyan mu nuna. Yanzu da zaka sa gada a intanet a awa ɗaya, in kai wasa a duniyar Hausawa sai ka samu mutum biliyan sun kalle ka. Gada irin soriyo da nanaye wanda aka yada ɗin nan. To yan mata yanzu ba su iya ba, kowa kallo, kowa fim, sai littafi. Da wannan zaka ɗauko ya ce ga wani abu, wasa ne da yara suke yi, gada, kana da shi a intanet mai kyau, ka gyara hoto, clear picture wanda kowa zai kalla, da audio mai kyau, kasa kuɗi zaka samu a sa ɗaya. Ko akwai wani rawa da ake yi, ina ga ta gaba, ba na barbadun badun ba, ta gabar ɗin nan ake yi, ta kai ne ko me, wani rawa ne ake yi, mutane suna tafiya a jere na kason an musu allura, tare za su juya, tare za su yi mai da suna zuwa gari su yi waɗannan rawa. Yanzu in ka ɗauka kasa intanet, ba ƙaramin masu kallo za ka samu ba. Eh, yan shiga shiga, ana abubuwa da yawa a cikin mutanen da za ka sa ba ƙaramin kuɗi za ka samu ba. Amma mu muna zaune kullum tsakaninmu da datar mu, sai dai mu kunna mu kalli wasu, mu ba a kallon mu. Ko ka sa ɗaya ka ce ga wasan Fulani, ga yadda ake yin sa, in namiji ya tafi gun matar ga manasa, na yi ɗaya ai. Ka sa ɗaya ɗaya yanzu abun kallo ne abun wani. Yanzu da aka haife shi a Amerika, ina zai ga ɗaya ko langa? Thank you. Ko bugo a nuna a gaga kowa an kashe shi a gidan, amma ruwa ta sha ita ɗaya. Wannan abubuwa ne da ake so a gani. Duk waɗannan abubuwan sun tafi. To in ka sashe intanet zai reviving ɗinsa, kuma Bahaushe zai kalla, kuma sai ya yi amfani da data ya kalla, kuma za a biya. Photography ba ƙaramar sana'a ba ce. Idan an ɗauki hoton abu aka gyara, wancan ɗan Falastinu da nake bada labarinsa, ai hoto yake ɗauka, bidiyo yake yi. Me yana da kyamara mai kyau? Ka san akwai kyamaran da ita sound take bi, ina object ya ta bi ka. Ba wai in kaga kyamara ana haka, ai baka da kyamara. Wannan kyamarorin yayin su ya wuce. Idan an ajiye kyamara shine in motsin a nan yake, nan din zai ɗauka. Kyamarori ne da aka yi su masu tsada na zamani, irin wannan ake amfani da su. Ba abin da za a zo a ɗauka ana cewa ina gafa kamar wane ne, duba min ko wane ne, ba gane ma waye ba. Ba amfani da wannan hotunan. So irin wannan ne nake so mu yi amfani da su a samu sana'o'i wanda waɗannan matasa da suke da yawa za su samu. Duk inda wata majalisa take, a samu wani yaro yana shayi a wurin. Wannan amrun ba a rasa mutane a wurin kullum, amma ba mai shayi. Kuma waye ce in an kawo Indomi a nan ba za a sayar ba? Kuma waye ce da Indomi ba za ka iya riƙe mata ɗaya ba? Na je gun wani matashi Bahaushe a Abuja, a Wuse 2. Na sauka a hotel, sai na fita da kafa, na ce bari in je nemi abin da zan ci, saboda semovita a hotel ɗin 7,000 ne, ba nama. Sai na ce ya fi ƙarfi na, sai na sauka, sai na je na samu mai Indomi. Wallahi malam, yaro ne, layi na bi, layi da sunan layi kafin a soya maka Indomi. Indomi nawa baba? Ka kuya guri na ba baban nan. Na ci sa'an baba ma aka dan bani da abin nan.
Da aka yi lissafi aka ce da shayin da na sha, da Indomie guda biyu da aka bani, da biredi, na ci ₦1,000 da kaza da kaza. In mutum da zai maka cinikin ₦1,000 a lokaci da mai yiwuwa ribarsa ta kai 200 a cikin kuɗin. In mutum 15, mutanen da suke wurin kuma, ka san Abuja ba a tashi, kwana ake ana kasuwar, kwana ake ana kasuwar. Kafin mu zo layi ne wasan cinikin nawa a ranar zai riƙe iyalai da shi. To mu a ina muke? To wannan su ne kalubalen da ya kamata, tun da har dabaran ka ta kai kai Pi, to ya kamata ka yi dabaran da taro da sisi zai ringa shigo maka, domin yan Pi din sun ce ka nemi hanyar da zaka kula da kanka bayan Pi ɗin. In Allah ya sa Pi ɗin ta kawo, sai ya zama ƙari ne, ba wai dama da ita ka dogara kwacankan ba. Ina ga a nan zan dakata. Abinda na faɗi daidai, Allah ya bani lada ni da ku. Abinda ne kuskure kuma ƙarancin ilimi na ne akan Pi shi ya kawo. Amma dai ina fatan an gane babu wata rana da ake jira Pi ta fashe. Ai ba za su yadda ba, ba za su yadda ba. Ai masu ilimi ne suke abun da ilimi, abin da ake yin sa a university kuma a America, ba za su yadda ba. So kar ka zauna da wannan tsammanin, ka rage tsammani, amma kada dan Pi ɗaya ya daina, don kada ta zo ta yi daraja kuma ka ce ni ne a masallaci na ce ka daina. A ci gaba. Akwai yiwuwan Pi ɗin nan ta zo ta karɓi darajar currency Najeriya, tun da yanzu Najeriya ma ta yi e-naira. In kuma baka da e-naira account ma, ka yi ƙoƙari ka buɗe, dan zai yiwu a zo a ce wani abun ba za a sayar da shi ba sai da e-naira, sai mai e-naira za a sayarwa. So a yi namu ne, legal tender ne, gwamnati ta yadda a yi. So malamin da suke da fahimtar cewan Pi ko cryptocurrency haramun ne ko caca ce ko waye, musamman akwai Dr. Idris Abdulaziz a ciki, an ce yayi wa'azi a kai, amma ban saurari wa'azin ba. To muna girmama fahimtar su, amma mu mun kalafa musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.